Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa a darasi na uku a aji na uku, wato How to Speak in English Language in a Simple Way, a wannan tasha namu mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da darussa ƙayatattu domin inganta fahimtanku a makarantunku daban-daban. A wannan tsari dama na koyar da ainihin yadda za a gina magana ne da Turanci yadda ya kamata cikin sauƙi. Kuma in ba ku manta ba, muna ainihin darussa, muna ainihin gabatar da darussanmu da farko a abubuwan da mai koyo ya kamata ya haddace su, ya san su kafin ya iya gina magana da Turanci. Sunana Ashiru Umar, kuma zan ci gaba da gabatar da muku a wannan tasha mai albarka. Kada a manta a kullum a danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da ainihin samun ƙayatattun darussa domin ainihin da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka. A yau za mu je namba na huɗu. A yau za mu je namba na huɗu, wato demonstrative pronouns. Idan mai sauraro bai manta ba, mun riga mun yi number one, pronoun as subject of a sentence. Mu zo muka yi pronoun as object of a sentence. Mu zo muka yi possessive pronouns, namba na uku kenan. To yau ga mu a namba na huɗu, demonstrative pronoun. Ma'anar demonstrate shine nuni akan wani abu. To idan aka ce demonstrative pronouns, yana nufin wakilan sunaye masu nuni akan abu ko abubuwa. Misali ga su. Na farko, this yana nufin wannan. That yana nufin wancan. Sai these, ma'anar shi waɗannan. Sai those yana nufin waɗancan. Idan mai koyo ya kalla da kyau, idan ka zo gina magana Turanci, akwai dole wurin da magana zai zo maka kana so ka ce wannan, to shine this. Magana zai iya zuwa kana so ka ce wancan, shine that. Magana zai zo maka kana so ka ce waɗannan, shine these. Sai waɗancan, those. So idan mai koyo kalle su da kyau, ya kamata ya ƙoƙari ya haddace su ya iya. Idan ya fahimce su da kyau, duk lokacin da ya zo gina magana Turanci, yayin da zai faɗi irin wannan magana da wayannan kalmomi, to zai same su cikin sauƙi. To sai dai dukansu sun rabu ainihin gida biyu. Me ma'anar gida biyu? Shine wasu ɓangare suna ɓangaren singular ne, ma'ana ƙwaya ɗaya, duk wani abu guda ɗaya su a nan ɓarayin suke. Wasu kuma suna ɓangaren abin da ya shafi abubuwa da yawa. Misali, bari in kasa abin mai koyo ya gansu da kyau. Singular, nan kuma plural. Plural. Duk da aka ce maka singular, ana maganan abu ƙwaya ɗaya ne tak ko mutum ɗaya. Idan aka ce maka plural, ana maka nufin abin da ya wuce ɗaya zuwa ma miliyan, ya koma ya zama yana da yawa kenan. To shine nake so in ba mai koyo misalin yadda irin waɗannan kalmomi na demonstrative pronoun sukan bullo a ƙoƙarin da kake yi na sanin yadda za ka gina magana da Turanci. Misali yanzu sai in ɗauko wannan in ba da misali da shi. Zan iya ce misali in ce "this boy", wannan yaron. Idan na so in ce waɗancan yaran, sai in ce "these boys", ma'ana waɗannan yaran.
Wannan this boy, wannan yaro ƙwaya ɗaya kenan. These boys, waɗannan yaran suna da yawa kenan, daga biyu zuwa sama. Idan misali nan na sa these boys sai na share wannan s ɗin, ya nuna cewa bai yi qualifying. Misali a ce a haka na rubuta, to na yi babban kuskure. Wannan boy ɗin bai tabbatar da cewa wannan suna da yawa ba kenan. Amma da zarar na dawo da s ɗin haka ya zama boys, to shi boys ɗin ya yi qualifying ɗin wannan this ɗin don ya nuna cewa ana magana akan waɗannan. Da jin ma kalman a Hausance, in an ce waɗannan, ai ya nuna cewa abubuwan suna da yawa. To da zarar baka sa s akan abin da ake magana ba, to ya nuna cewa ainihin ka samu kuskure wurin fitar da magananka. Haka ma nan, da zarar nan ka ce these boys, ka ƙara s a nan wurin, to ka lalata ainihin aikin da wannan yake na kaɗaici. Sai dai ka ce this boy, ba zai yi ka ce these boys ba. So da haka mai koyo ya kamata ya gane. Sai misali mu ce that house, wannan gidan, ai wancan gidan. Dama ma'anar that yana nufin wancan. To wancan gidan. To idan muna so mu ce waɗancan gidajen, sai dai mu ce those houses. Those houses, waɗancan gidajen. Shi ma sa s ɗin nan shine plural form na house, domin ya tabbatar da cewa those ma'anan shi dama waɗancan, ya ainihin ƙara fitar da bayani yadda ya kamata. Nan kuma that house, wancan gida, those houses, waɗancan gidajen. Sai mu je na gaba. This class, wannan ajin, wannan aji. To sai idan ana so a ce waɗannan azuzuwa, sai dai a ce these classes. These classes, wannan ajin. This class, these classes, waɗannan azuzuwa. An ƙara es a ƙarshen kalma saboda ta ƙare da s. This class, wannan ajin. These classes, waɗannan azuzuwa. Kamar yadda kuka gani, mun samu this class, wannan ajin, these classes, waɗannan azuzuwa. To sai mu je na gaba. Misali mu ce wancan mutumin, that man. Idan suna da yawa, sai dai mu ce those men. Nan na hikima ne don fara nuna ma mai koyo kafin mu je wurin singular and plural wata rana, ya fara gane cewa wani plural din ana ƙara s, wani ana ƙara es, wani ana juyi kalmar ne juyawa take yi ta ba da plural. Yanzu kamar wannan that man, man shine mutum ɗaya. Idan aka ce men, suna da yawa. Juyawa aka yi, ba ƙara s ko wani abu ba. To haka abin yake. To misali, bari ƙara ba mai koyo misali da wani misali. Na ce wannan ganyen, this leaf, this leaf, wannan ganyen. Idan suna da yawa, sai dai ce these leaves. Shi kuma an ƙara, an cire f ɗin, an sa ves, shi kuma nashi plural ɗin kenan idan suna da yawa. Kowanne ya kamata mai koyo ya gani inda abin yake. Nan mun sami leaves, mun cire f ɗin, sai mun sa ved, shine ya nuna plural ɗin shi. This leaf, wannan ganyen. These leaves, waɗannan ganyayyakin. Kun ga irin yadda abin yake. Sai mu je namba na gaba. That mosquito, wancan sauran.
To idan muna so mu ce waɗancan saurayen, sai dai mu ce those mosquitoes. Shi ma za a ƙara S tunda ya ƙare da E. That mosquito, wancan sauran. Those mosquitoes, waɗancan saurayen. Sai misali na gaba. Wannan kudan, this housefly. Idan suna da yawa zai zama this house flies. Shi kuma plural ɗin shi za a cire y ɗin ne a ƙara ies, shine zai zama plural ɗin housefly. This housefly, wannan kuda. This houseflies, waɗannan kudajen. To kun ga irin yadda su waɗannan demonstrative pronouns suke bayyana a cikin magana a yayin da kake so ka gina magana da Turanci da su. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Sai mu je na gaba, ka sa stop. Misali, sai kuma wani misali, mu ce that thief, ma'ana wancan ɓarawan. To idan ɓarayin suna da, sai a ce those thieves. Shi kuma ya ƙare da ves. Gashi nan thief ya ƙare da f, sai aka cire f din aka ƙara aka sa ves domin a tabbatar da ainihin plural form ɗin shi. That thief, wancan ɓarawan. Those thieves, waɗancan ɓarayin. To kun ga a taƙaice irin yadda su demonstrative pronouns suke aiki, kaɗan daga cikin aikinsu a ainihin in mutum na ƙoƙarin gina magana Turanci. Muka sami demonstrative pronouns kamar su this, wannan, that, wancan, these, waɗannan, those, waɗancan. Gashi kuma mun yi bayani this boy, singular and plural. Muka samu this boy, wannan yaran, these boys, waɗannan yaran. That house, wannan gidan. Mu samu those houses, waɗancan gidajen. This class, wannan ajin. These classes, waɗannan azuzuwa. That man, wannan mutum. Those men, waɗannan mutanen. This leaf, wannan ganyen. These leaves, waɗannan ganyayyakin. That mosquito, wancan sauran. Those mosquitoes, waɗancan saurayen. This house fly, wannan ƙudan. These house flies, waɗannan ƙudajen. Wannan kuma yana nufin wannan ƙuda. That thief, wannan ɓarawon. Those thieves, waɗancan ɓarayin. To idan mai koyi kalle su da kyau, zai ga ainihin yadda waɗannan demonstrative pronouns ke tasiri a ainihin ƙoƙarin gina magana da Turanci. Yanzu bayan mun gama demonstrative pronouns, yanzu za mu je na gaba, kusan kamar ce namba na biyar, tunda shi demonstrative pronoun shi ne namba na huɗu. To namba na biyar ya ƙunshi prepositions and conjunctions. Preposition and conjunctions. Su wayannan su suke mahaɗa ne kusan na in kana ƙoƙarin gina maganar Turanci, kusan su suna aiki na matsayin mahaɗa da zai ba da ainihin dangantaka tsakanin wani abu da wani abu, ko tsakanin wani da wani abu a cikin magana. Wayannan abubuwan ko shine, misali kana magana Turanci sai kana so ka ce a cikin, to shine in, shine a cikin. Kamar misali mace a cikin aji, in the class. Idan ka ce misali inside the class, to side ɗin nan da ka faɗa kawai ka ƙara jaddada ma'anar shi. Side yana nufin ɓangare. To idan na ce inside, ina nufin ɓangaren ciki. To ba sai lalai na faɗi da ɓangare ɗin ba. Kawai idan ka ce in, a cikin, ba ruwanka da wani wahala. Sai on. A yayin da kake magana Turanci kana so ka ce akan, to shine on. Shin wani abu ne ka yi akan tebur?
Wani magana ne kuke yi da wani akan wani abu, to za ka iya ambatan kalmar on a matsayin shine akan. Sai at yana nufin a wuri. Misali, sai ka ce a makaranta, za ka iya ce at the school, a kasuwa, at the market. To domin shi at ɗin don ya tabbatar maka a wuri. Domin ko a Hausance idan muna magana muka ce na gan shi a kasuwa, to a kasuwan nan shine kalman a ɗin nan da aka faɗe shi na Hausan shine yana nufin a wuri. To ya zama at the market, a kasuwa. Sai of yana nuna wani abu daga cikin wani abu. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga yadda na rubuta of ɗin nan, of, of yana nuna wani abu daga cikin wani abu. Misali, sai kana so ka ce ɗaya daga cikin abokaina, sai dai ka ce one of my friends, one of my friends. Misali, gashi a rubuce, one of my friends, ɗaya daga cikin abokaina. Da ka yi turancin baka sa wannan of ɗin ba, to a turancin naka zai ka ji shi ma bata yi daɗi ba. Kamar ka ce one my friends, bata ba da cikakken ma'ana ba, sai dai ka ce one of my friends. Sai kana so ka ce a bayan gidanmu, zai zama back of our house. Back ɗin wani ɓangare ne na gidanmu, back of our house. Misali, back of our house. Da ka ce misali back our house, to kaga baka ba turanci bai bada ma'ana ba, sai dai dole ka sa of ɗin nan, shine zai zama back of our house, bayan gidanmu. To wannan shi of ɗin dama yana da ma'anoni kala-kala, to amma a taƙaice inda yake bullo a ƙoƙarin gina magana turanci ta wannan sigan, to dole ne in baka sa of ɗin ba, to zaka ga turancin bata haɗu yadda ya kamata ba. To a nan darasin mu zai tsaya. Darasi na gaba za mu ci gaba da rubuto muku preposition and conjunctions ɗin nan kamar yadda na yi bayani: in a cikin, on a kan, at a wuri, of yana nuna wani abu daga cikin wani abu ko wani ɓangare, ko wani ɓangare. Wani ɓangare a nan, kamar yadda na bada misali, back of our house, back ɗin nan wani ɓangare ne na gidanmu. To idan misali a ce za a je a ɗauko wani abu ne ko an yi wani abu a wurin, domin ka bayyana wurin da aka yi abun, to shine dole za ka sa back of our house. Da zarar baka sa of ɗin nan ba, to za ka ga maganan bata haɗu inda ya kamata ba. Shi yasa aka ce ko wani ɓangare. To a darasi na gaba za mu ci gaba da su wayannan preposition and conjunctions domin mai koyo ya gansu da kyau, ya iya su, ya haddace su, domin duk lokacin da yake ƙoƙarin gina magana turanci abin ya zo mishi, ya san abin da zai faɗi domin turancin shi ta ginu yadda ya kamata. Kada ku manta ku danna mana a kullum, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da bibiyan mu, domin samun ƙayatattun darussa domin inganta fahimtar karatunku a makarantunku daban-daban. A wannan darasi namu na how to speak in English language in a simple way a lesson 3, class 3, yau wannan darasi a nan zai tsaya, sai darasi na gaba za mu ɗora. Assalamu alaikum.